أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 29 ga watan 6, watan Jimada Sani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratun Nisa'i, aya kuwa ina jin ta 29 ne. To, kuma shafi kowa da nashi, amma aya duk ɗaya ce. Allah ice ya ayyuhal ladina amanu, ya mummunai, duk anda mutum yake zai tsaya da shi a ciki, inda shi musulmi ne yana sa ran mummuni ne shi. Ko me kake yi in ka je ya ayyuhal ladina amanu tsaya, alheri za a ɗora ka a kai, ko sharri ne za a kawar da kai daga kai, ko wata hikima ce za a buɗe a fitar da ita. Allah na kiran bayi mummunai, khassa banda masu taurin kai. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku dinga cin dukiyoyinku a tsakaninku mummunai ta hanyar cuta. Kaman ka ce ya ‘yan masallaci, ku daina cin dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar cuta. Daina tunanin za ka ɗauki kayan wani. Ka daina tunanin za ka yi wani wayo. Wai kawo kuɗi in sama maka makaranta. Makaranta ba a biya. Ana biyan ɗan kuɗin ƙa'ida ne. Amma ce sai an ba da kaza, sai da hanya, sai da wane ne. Wanda ya maka haka ya cuce ka. Haka kada wani zo a je min kuɗi na, ka je ka yi buƙatun kanka da shi. Ai tai masa wallahi tallahi. Kuma abun baƙin ciki malamai za ka ji sun yi haka. Ga kuɗi na a je min malam ce to na ranta. Ai min haƙuri. Fa subhanallahi. Balle ɗan gari, ballantana a junanku, kun fito neman gaskiya bai kamata ba gaskiya ta faɗa a tsakanin. Bai kamata duka duniya aikata ba, balle ɗalibin ilimi shi daban yake. An fi sa ran alheri daga gare ku, za ku zama wani abu. Kada hulɗa ta haɗa ka da wani kai masa ɗan hali. Ka daina ɗaukan baya da wayo, to ai bawan Allah ne.
Idan ka cuce shi, Allah sai ya karɓar masa haƙƙinsa. Zai yiwu kila inda Allah ya tashi karɓan haƙƙin daga duniya ka rasa kan abin da ke damunka. Ka fita rikici, ka faɗa rikici. Ka tsallake wannan, ka faɗa wancan, ga wancan can gaba ya buɗe baki na neman ka. Ka yi wa Allah wani abu. Amma da ba ka yi wa Allah wani ba, Allah zai fidda kai. Kada ka yi zaton idan bakinka ya kuɓutar da kai ka kuɓuta wurin Allah. Bakinka ne kuɓutar da kai a nan duniya, tunda mutum bai san komai ba. Yan abun da bayyana masa a zahiri, daga nan yake to shi kenan kai ne baka da gaskiya, wannan ne ke da gaskiya a iya sani. An kuma ka cuce shi kai da kaga manzon Allah na ce kai jama'a, wanda yana ɗauko kisa kisan ku kuna kawo mi, zai yiwu fa wani ku ya fi wani baki. In hukunta shi a irin yadda na ji. To idan na ɗauki kayan wani na baka, ina tabbatar maka wuta na yanko na miƙa ma. Zai yiwu za ka iya fidda dalilinka, ka fi baki ka iya wayo. To shi kenan, wannan abun da aka ɗauka aka baka saboda bakinka, to wuta aka ɓalla aka baka. Mutum zai shiga wannan wutar ko a kwana a tashi ko ma daga duniya. Tunda musifa ai takan zama gobara, takan zama wata wuta wuta ka. Kesa-kesai su biyo ka, ka fita daga wannan, ka faɗa wannan, ka tsallake wancan, wancan ya durfa ko ka, wannan ya zaunar da kai, wannan ya kwantar da kai, wannan ya fitar da kai. Ko kiyaye cin dukiyar mutane a tsakani. To, kaga cin dukiyar mutane mutum da mutum an ce haka, me ya zaton ka dukiyar Allah? Ai ta fi haɗari. Akwai dukiyar mutum, akwai dukiyar mutane. Wannan mutum ɗaya ne kai hulɗa da shi, kai masa haka. To akwai dukiyar mutane wanda suka tara kayansu nan ma ka ci, kaga nan ma akwai matsala. Ko a ce kai shugaba ne, ko a ce kai menene, to ko da ba kira ta dukiyar Allah ba. To sannan kuma ƙiri-ƙiri dukiyar da ka keɓe ta ta Allah ce ka ci. Ka yi dubara, ka yi wayo. Daga irin ɓangarorin wayo, ai ka san yadda yau aka yi da Yahudawa a harkan wayo, ka san abin da ya same su. Mutane ne aka ce kada ku kama kifi ranar Asabar, an haramta muku aiki, su kuma aikinsu sana'a su kifi suka fi yawan yi. Ranar Asabar sai kifaye su zo ɗika ɗika suna kallon tarwaɗoɗi. In Asabar ba ta zo ba babu kafin, bayan ta wuce sun wuce su ma. Ashe shaiɗan ke koro. Shikenan suka ce kai ba za su bar banza ta wuce su ba. Suka sa tarko ranar Juma'a. Asabar kifi suka shiga tarko. Lahadi suka zo za su kwashe, suka kwashe suka zama birai. Wasu aladu. To wannan shata Ibn al-Qayyim na cewa kwanda mai sabon Allah da mai wayo. Tunda shi a fito fili sabon Allah yake. Don an yi wa mai wayo azabar da ba a yi wa mai sabon Allah ba. Saboda haka nan dukiyan jama'a dafi ce. Illa an takuna tijara, sai dai in ta hanyar kasuwanci ne da kayanka ka sayar masu su saya, ko ka je da kuɗinka ka saya su baka. An taradin bisa yarjejeniya minku. Ka koma littattafan fikihu inda ka ji inda suke bayani, sai ka yi bayanin kayanka, dole ka bayyana kayanka, tsoho ne, sabo ne, amintacce ne, a'a ba amintacce ne ba, wane ne kai ka san kaka, dole ka yi magana a fili a yi ciniki a haka. Wanda a misalin kaga mai sayar da gwanjo sai aka ce ko da rigar matacce ne za ka faɗi. Akwai wanda zai sa riga ya gaji da sawa ya sayar da ita. Ko ya ba wani shi wani ya ɗauka ya sayar. To amma sai aka wa gari mutumin nan mutuwa ya yi. To in ka tashi za ka sai da kayansa sai ka ce na wani yaro ne da ya mutu. Kaga wandon zai ma daidai na wani yaro ne kaman ka. Ko ba kaman ka ba, ka san dai kayan marigayi. Kowa na baya baya da shi.
Gani ake kamar mutuwar na ciki. Wala taqtulu anfusakum. Jama'a, kada ku dinga kashe kawunan. Talauci ya kama ka, kaje ka sha dafi, ko ka faɗa rijiya, ko ka tare mota a karo, ko ka hau motan kai kuli-kuli ka faɗa rami. Kada ku kashe kanku. Kaga an kai an hana ku kashe kanku da kanku, to kada ku kashe wani. Kada ku kashe ɗan adam. Ko dabba ba a kashe ta sai in za a ci, za a yi amfani da ita. Kada ka je lahira ka fasa wa Allah gininsa. Allah ya halicci mutum yana yawo a kan titi zungui zungui zungui, kai ka ga bai ma baka kwaɗi ko ka yanka. Ƙarshe ma wai kuɗi kake nema. Ba ni kuɗi ko in sa a kashe ka ko in kashe ka. Ka faɗi a gida su kawo min kuɗi. Na baka kwana 4 ka kira duk wanda za ka kira. Idan aka kawo kuɗin, ainihin shi kenan. In ko ba a kawo kuɗi ba, to ka san za ka tafi lahira. Mutum ya toro yana koka a yanko mahaukatan kuɗin da baka da su, baka taɓa ganin irin su ba. Da matsiyata kana ce ba ni da kuɗi, sai a ce gida kaza nashi ne, ɗalibai kaza nashi ne, attajirai kaza nashi ne. Saboda haka nan ka yi magana da kyau a kawo mana kuɗi. Wannan kuɗin da kake karɓa ba wai ai an je lahira ba, wannan duniyan ba za ka kwashe da ita lahiya ba. Ya dace ka karyo ka yi wa kanka ƙabli da baɗi idan kana jin nasiha. An kuma kaga haka tafi maka, to inna rabbaka labil mirsad. Inna Allaha kana bikum rahima. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance mai jin ƙai ne da ku. Allah na tausayin ku. Allah na son ka, na son ku. Wa man yaf'al dhalika, duk lokacin mutumin da ya haka, ko matar da ta aikata ka, yau mata ma ba a ba su a baya ba wajen kashe kisa. Udwanan, don tsallake iyaka, wa zulman, da zalunci, fa sawfa nuslihi nara. Ana nan za mu babbaka shi da wuta. Wuta tun daga wurin mutuwa. Sannan a jela kana kallo a ce ga wuta can, je ka shiga da kanka. Ka tafi kana kallo ka yi ƙwalluwa ka faɗa a ciki. Wanda ya shiga wannan wuta la ya mutu fiha wa la Yahya. Wa kana dhalika ala Allah yasira. Wa kana dhalika yasiran ala Allah. Wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Wannan su ne ayoyi guda biyu. Sharhul kalimat: amanu shine saddaqullaha war rasula sallallahu alaihi wa sallama. Sun gaskata Allah Tabaraka wa ta'ala, sun gaskata manzon Allah. Bil batili shine bi gairi haqqin, ba bisa cancanta ba. Yubihu akaluha, wanda yake halartar da a ci dukiyar. Tijaratan akwai naharu. Kullu mu'awada, duk wani musanyi da i haɗu fi mubahin fahiya tijara. Ka musanya kaza da kaza, ciniki aka yi. Hatta anna Allah ta'ala samma thamana ta'atihi wa ta'ati rasulihi tijaratan. Har Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira ladan binsa da ladan bin manzon Allah, ya kira shi kasuwanci. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Daga Allah ce. Tu'minuna billah. If'alu kaza wa kaza. Bin Allah na ana ce masa lada, ana ce masa kasuwanci mai riba. Ɗaya in ka kawo mai kyau Saboda Allah ka yi koyi da annabi, kana da 10 irinsa. Wanda kasuwanci ne za a ƙara ma riba 10? Hai babu. Ba attajiri, ba kasuwar da za ka sau kaya ninka ma 10. In ma an ninka ma 10, an ka bi a hanya ka ba da kuɗin. Tunda za ka tawa kan hanya, a wannan su karɓi kaza, nan a karɓi kaza, nan a menene kaza, nan a menene kaza. In ka ƙididdigo sai ka ga ɗan kaɗan ka samu a kai. Kai dai a yi ana ɗan samu, tunda menene motsi ya fi laɓewa. Da ka zauna ka shiru ka laɓe, roƙi wannan, roƙi wancan, yi wuro-wuro ta nan, mummotsa a haka ka samu halaliyar, sai ga Allah ya sama albarka. Fi qaulihi ta'ala: hal adullukum ala tijara, al-aya. Mun koma inda muka taso. Wani Allah manta ma ashe tijara ake. Ainihin bai'an wa shira'an kullu mu'awada. Fa yahillu li sahibil bida'ati, ya halatta mai kaddara an ya akhudha an-nuquda, ya karɓi kuɗi. Ya ba da wannan kaddara. Kana da buhun dankalinka, ka miƙa musu su kawo 100,000 su baka. Wa yahillu li sahibin nuqudi, ya halatta ga mai kuɗi. Ga kuɗinka aje can, wani buƙata ta biyo su, ainihin ya kawo kaya, sai ka ga wanda kake so, sai ka ba su ka karɓo kayan. Akhadha al-bida'ati. Wannan halal malak. Sannan ɗaya ne daga hanya guda huɗu ta arziki a duniya, kasuwanci. Wannan sai a nemi kitabul buyuwa ko buyo'i. Bayan kasuwanci sai noma. Hanya ce ta arziki a duniya tun farkon duniya zuwa yau. Daga nan sai sana'a. Mulmula wa mutane kaza, ko ka lankwasa musu kaza, ko ka malkwaɗa musu kaza, ko wannan ya malkwaɗe ka tayar da shi, sana'a. Ka kaɗa musu ka samar da zare kaza, ka yi wane ne kaza, a zo da kaya falle-falle ka haɗa ka ɗinka, sana'a. Mutane sun yi ƙofa, ga windo, ga wane ne, ka zo ka sa musu ƙofa. Shi kuma wancan sana'a ya iya yin ƙofa, sana'a. Wannan ya iya waldawa, idan abu ya ɓalle ya zo ƙarfe da ƙarfe ina ne shi. Wancan ya iya taya ta fashe ya liƙe. Idan ta tsatsage ma ya ɗauki ƙasa ya yanka nan, ya yanka nan, ya ɗauko ya gutsuro nan, ya haɗa ya nane ya sa maka jirai da kuma ka daɗe kana amfani da shi. Wannan sana'a ita ce ta biyo kasuwanci ko noma, na faɗi noma. To daga nan na huɗu kiyo. La khamisa laha. Duk inda ka ɗauko zai shiga ɗayan wa'annan ne. Tunda al'umma duka, al'umma da za a ce mata ta ci gaba, to ya kamata suna da wannan huɗu. Kiyo. Ya kamata an dube mu a cikin tafiyar nan, ya kamata muna da masu kiwo, muna da manoma, muna da masassaka, muna da masu sana'a. Hatta kiwon lafiya ai sana'a ne. Idan mutum ya yi ƙura ya yi menene wanda da wuƙarsu ya kankare. Sana'a har ya iya sassaƙa ido. Kai gwani na gwanaye. Kunnenka ya toshe ya zuzzumbure ya goggoge ya tada shi. Wani abu ya malkwaɗe ya ciki ya tada shi. Ko an je wajen tarawa ya karye gaba da ke to kai ya mutu. Ba zai tashi ba, an gutsure ka ba. Kuma bai ji wani. Dama kafin ya taɓa maka ido sai ka sa hannu. Yar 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 ka sa hannu, duk abin da ya faru ba komai. Ce to shi kenan, ana yi mutum ya tashi, ana yi mutum bai tashi. Wani abu ya faru maka a ciki, ya zo ya sassaƙe, ko ya baka ruwa ka sha ka warke, ko ya baka abun shafawa ka shafa, sana'a ne wannan, ɓangaren sana'a ne. Duk abin da ka samo zai shiga ɗayan uku. Zai shiga ɗayan uku, ɗayan huɗun nan kai. Sana'o'i, to dole a ce kuna da makiyaya, kuna da masu sana'a, sana'o'i, kuna da manoma. Dan ya ɓata. Kasuwanci. Kuna da kasuwanci, to ƙungiyar ku tafiyar ku ta cika.
Tafiyar ku ta cika. Na sosai ba muna kasuwanci ba, na sosai ba muna sana'a ba. Haka ana son ƙaramin ma, amma har da manya-manyan tafiya an tai tafiya. Amma ba ku da wa'annan ko ɗaya kuke da shi, na ƙasassu kuke. Ya zama lalle shugaban ku ya ce to wane kana da haziƙanci kaza, maza ka je ka koyo kaza. Wane kana da ra'ayi kaza da kaza da kaza, maza shiga ciki ka gano kaza. Wannan saboda duk abin da za a iya zama a cikin gida muke jujjuyawa. Har a samu a wadata sai dai mu ba wani. Idan la baqilu ba ta banna ba. An hana tijara aini ba da banna. Taqatulu anfusakum ay tazhaqu arwaha ba'dikum. Ko kwararar da ran sashin ba'dan. Udwanan wa zulman ay i'tida. Tsallake iyaka ainihin yakunu fihi zaliman. Nuslihi nara ay nudkhiluhu naru jahannama. Ko nara jahannama. Mun shigar da shi wutar jahannama. Malam ko wutar murhu ce tsiya ne. Daga ta haɗu roshi ya haɗu ka kalla ka kalla an sa ruwa a kai yana ta tsalle. Yana wani rugu-rugu da in yadda kinan yadda kinan kamar kuka ike yi. Yana fitar da hayaƙi. Ya tare kofiya a sa mutum ai shi ma da ruwa a jikin mutum. Kaga kafin ya zama gawayi sai ruwan ciki ya fita. Man da ke ciki ya ƙone, ruwan da ke ciki ya ƙone, jinin da ke ciki ya ƙone, ya fara baƙi-baƙi bayan ya gama nuna a ƙarshe ya koma ainihin mai yake da suna gawayi. Ka doma mutanen nan wanda suka mutu ɗin nan wuta ta ƙona su, gobara ce fa, amma sai gashi sun ƙanƙangame. Bai mai ko su suka ɗauko su ma ne suka ɗauko ne. Akwai dai da dama yawwa ka ɗauko. Kaga lufafin haka ce haka. Kaga ciki ba zai kyan gani ba. Zai wuta ta yi wuta. Sun ƙone, sun ƙanƙare malam. Sun tsotse naman ya ƙyafe. Ina ga wani ɓangaren ya zama gawayi. To malam aka ce mutum ya shiga wuta idan ka taɓa kayan wani za ka shiga wuta. Kuma fa babu yadda za a yi ka tuba Allah ya karɓa. Ka ce Allah an tuba nake na ci kayan wani ina sai ka biya. Yau kayan Allah ne to nan ne shari'a tsakaninku. Amma wanda mutum zai shiga wuta. Kaga mutum a ce bashi wanda duk ya mutu da bashi rataye shi ake. Kai mutane ko an yi imani da Allah ko da gaske. Ko ta baban Kamaru ne ba mu san Allah ba malam. Ba mu san Allah ba. Bashi ba. Yau ka dubi a duniya in aka rataye mutum, ‘yan rataye ce ma ba ta kirki ba, ɗan hannun za a makale ta ba a yi masa irin kaza yana lilo. Ana masa isgilanci lilo kamar yana lilo, yana lilo in ya daɗe aka za ka yana kuka, yana amai. Faɗa mana kaza. Ina kaza ɗinka? Ina lilo. To gobe kiyama a kabari wa zai karɓo ka? Wannan in ya duba a junansu za ka ji wani na cika tausaya masa a bashi. Ya ce, in ya damƙe ka, wallahi zai maka dinki ne. Da su suka damƙe ka, kaza za su yi maka. Ce ide duk da haka, a raka masa. Ina kusa ke ni, ku kwance ni, ku kwance ni. Wai mai zuciyar tsiya ma kenan. Wancan kai ba a jin komai sai dai kuka. To a ce wuta, wuta. Kuma kayan wani wanda ya taɓa, wanda ka taɓa mana to yaya mai bashi wanda ci bashi ana ce me ya zaton ka wanda ya kwata ko wanda ya cuta. Allah ka tsare mu. In ba ka shirya mu ba Allah, in ba ka ƙarfafa mana ba, kai mana ta'ayidi ba, Allah za mu lalace. Za mu zaɓe.
Allah ka sauka man taimako, ka ba mu ta'ayyidi daga wurinka. Ma'anar ayatai ta farko da ta biyu, ma zala siyaƙo. Sigan maganan yadda aka koro maganan a ayoyin baya bai canza ba. Fi bayani ma ya hillu wa ma ya haramu. Bayanin abubuwa da ke haramta da abubuwa da ke haramta. Minal amwali, na dukiyoyi, wal a'radi, da mutunci. Mutunci mutum kawai yana zaune ka yanka masa ƙarya. Ka ce ya yi kaza ko yana yin kaza, alhali ƙarya kai masa. Ka ɓata shi a wurin jama'a. Rabbuna tabaraka wa ta'ala bil mirsad. Wal anfusi, haka mutu rayuka. Ya harumu min al amwali wal a'radi wal anfusi. Fa fi hadhihi al aya التاسعة والعشرون ينادي الله تبارك وتعالى عباده المؤمنين. Allah na kiran bayansa mummunai mazansu da mata. Bi unwanil imani, da siffan imani, adireshin imani, ya ayyuhal ladina amanu. Fa yaqulu ya ayyuhal ladina amanu. Wani yana cewa an faɗi wannan magana sai ji malam wani murna ta kashe shi. Mu ne mummunai, mun kai martaba Allah na kiran mu. Wa yanhahum an akli amwalihim bainahum. Yana hana musu cin dukiyoyinsu a tsakaninsu. Bil batil, ta hanyar cuta. Bisariqati. Yau zaka ga wani ya zo sallah, wani ya zo satan takalmi. Ya yi timing ranan Juma'a ana zuwa da yawa, baƙi daban-daban, su kuma sun zo kwasan takalmi. Wasu sun zo ɗaukan mashina, ana samun sababbi sababbin mashina har mota. Bayan Allah na bautan Allah, kai kuma ka zo ɗaukan mota, motarsu. Ta yi wannan duk abun da ya maka ai ya dace da kai. Awul gishi, ko ta hanyar gishu. Gishu baharul la sahila lahu. A gauraya mummuna da kyakkyawa, ya haska mummunan. Ko kuma a ce maka yau ga mutum a aiki, aikinsa ya sa hannu, ya je cikin wurin ma'aikata ya zaman shi. Ya dinga zarau-zarau, baya nan, baya can, har a tashi. Wata ya ƙare ya sa hannu ƙyar, ƙyar, ƙyar. Ya karɓi albashinsa. Rabbuna labil mirsad. Koyarwa ne, a'a wani aiki ne mai kama da dai ayyuka da sauransu, wannan shine, ai shine sana'a. Awil qimari, ko caca. Yau caca ta zama ta sake canzawa, ta yi irin wani nau'in ci gaba, caca ce ta zamani. Bai ga wai har ƴaƴan malamai ba su san caca ce. Ai kasuwanci ne. Kasuwanci a waya. Ba kaza, ba kaza, shi kenan kai kana kasuwanci, ana nan kuɗinka, ka ci kaza, ka ci kaza, akwai ranar da za a ƙare, a yanzu ran da ya ƙare kana da dubu biliyan kaza. Wai har wani yana cewa ya ji wani abokinsa yana cewa in na faɗi maka kuɗi na yanzu za ka ruɗe. Ya ji ai kuwa ya ruɗe. Ran da aka fasa ka tashi zero. Mutanen nan a ina suke baka sani ba. Suna ƙasar Turai. A Najeriya baka iya gano su ba, yaya suna Turai? Nan fa aka yi wani mutum a cikin garin Kaduna, in ka ba da 10,000 ya baka 20,000. In ka kawo 100,000 baka 200,000. In ka ba da miliyan 1 baka miliyan 2. Insha Allah sarki, ‘yan Kaduna sun shiga talauci, ya zo ne musamman ya rage talaucin Kaduna. Ya gama mutane ba su san da zaman shi ba.
Ya yi ɗinki, ɗan jarida ya yi ɗinki, aka hira da shi. Haba, ya haɗa kan kuɗin, aka neme shi sama ya yi ko ƙasa. To dama gem ne, ya biya masu nemo shi. Saboda haka nan ya sutar. Kuma abun mamaki, bai hana wani gobe ya zo a bashi. Ya ce kai, mutane da cuta suke, shi ya zo da maganin cuta, duk wanda ya wannan ya zo ya kai, ya subhanallah. Sai har malamai an yi suna yawo, je masallaci zai haɗa kan mutane da babban riga da menene, liman ga naka, na'ibi ga naka, mai ladan ga naka, mai jan baki ga naka, mai jan fari ga naka, kai ma an ce kana bin su a gindi a gindi, ga naku masu rakiya, ko kuma ku raba wannan. Rana ita yau muna masallaci kaza. Aka gama sama, aka yi ƙasa, aka yi wannan ta ma ba su me ake nufi ba. Shin ya cimma abin da yake nema ko kuma menene ya faru? Da dai alama ya cimma abin da yake nema. Sai dai ba mu san bai kawo shi ba. Haci duk mai son banza zai ku faɗa. Da tsuntsu mai wayo, tarko a wuya yake kama shi. Kai, Bahaushe yana da abubuwa. Yana tsalle-tsalle, ya shiga nan cin, ya shiga nan cin, wata rana ka ji shi a wuya. Ko shi mutumin ɗin to tsaya daga nan, kai kuma ka wuce iyaka kaɗan. Amma dai mu mai jam'i ne. Ya gama, ya tafi. Awon riba ko hanyar riba. Ka ba da kuɗi ka ƙara kuɗin. Ko ka kai kuɗinka a banki a dinga maka kasuwanci. A rantawa gidan giya, a rantawa karuwai, a rantawa ‘yan luwaɗi. Kai, ana iya ranta ‘yan fashi ma. Suna son za su sai kayan aiki da kuɗinka. A ci riba daga nan a ƙara ma riban da za a ƙara. Kasuwancin da baka san limamin ba. Ba fiƙihu ya karanta ba ya kama kasuwanci, a dubaran duniya ya karanta ya kama kasuwanci, shi za a danƙa kuɗi, musulmi ko kefero. Riba. Wa ma ila zalika, da abun da ke zuwa ga wannan, min wujuhi tahribi al adida, daban-daban. Kafin fa ya ƙulu akwai nahawu. Ka bai il arbun, shi ma hal da arbun, cinikin da za a ba da advance a yi shiru. Sai dai ba advance ne ba, ya fi kama da abin dillalai. Ina neman ɗaki ko sai ce boto ka kuɗin takalmi. Da zai je, ije ya shiga nan, ije ya shiga nan, daga nan ya ɗauke ka ya kai ka ɗakuna, ga gida kaza, ga gida kaza, haka ga gidan da kake so. To yanzu nawa za ka biya haya? So za ka biya haya sabuwa. In kuma baka samu ba, shi kenan, ya ci kyauta, ya ci bulus. Bulus ne ko bulus sun yi kama da juna. Ko tsaya iya nan. Maka da hasila haka. Ko ka je ka ɗauko haya, a misalin abin nan. To idan aka zo kuɗin da ka ba su suka shawo mai, in an je naka, me yake da suna, za ka biya. In ma ba a yi abun nan ba, to dole za ka biya su. Wannan kawai za a ɗora sabon caji a sama ne. Shi ne arbo. Asali za a ce in mutum ya kawo kaya ce to ga wannan. Ya karɓa, ya sha fura, ya yi wane ne da sauransu. Daga nan ya nemi wanda zai saidawa. Duk da yanzu sun yi abin burki, idan ya dama ma fura sai ka sayar masa da kaya dole. Da ya za a yi haka dai dama bakin su da. Wannan wace naman wane ne, shi kenan. Kace ba za ka sayar masa ba sai ƙyale, to shi kenan, ba komai, ni ba komai, na taimake ka ne da furar. Ya taɓa wannan, in 100,000 ne wannan ce 50,000. Ya samu wancan ce ni me zan yi da kaza yau. Ai ni ba na son ta, gata nan ma ta ki saiwa. Ƙarshen ta kila ya samu mai bashi 20,000 da kyar. Matsiyata sun haɗa baki. Tunda kana ji akwai dilalai na arewa, akwai dilalan Afirka, akwai dilalan anguwa. In ka ja da su gidanka ba za a saya ba. Ba za a saya ba, duk wanda zai sace ba na sayarwa ne ba, ba da gaske yake. Ka samu wanda ce ba da gaske yake ba, ba sayarwa zai yi ba.
Ba sarara ba, rabu da shi, macuci. Sai jama'a, za a je lahira. Kai da kayanka aka juye ma kai, kawai gari kana neman kan kayan. Saboda kana haka wannan shi ake cin bai'ul arbun. Na abu na kun gane ko, a ba da kuɗi ga kaya, za in an saya shi kenan za a baka kuɗinka, in ba a saya ba ma ba ka ci banza. To kuwa yanzu banzan ba ta ciwa, sai aka juye shi. Kai na dama maka fura, to ka sha kuɗinka. Yanzu dole ka sayar masa duk inda ka je ba mai sayi a kasuwa. Bakin su ɗaya union ne. Dama an riga kafin haka daga wannan kuma kayan nawa ya ce nawa ne. Wannan ba kayan nawa ce nawa ne. Ba mai saye. Sai abun da ya ɗauko ya baka. In ba abun ka kwashe ka tafi gida da shi ba. In ajaza, idan ya kasa, in ajaza akuhu an akhadhi sil'ati lahu. Ko da ainihin ɗan uwan nasa ya kasa sayen kayan da wannan abun ɗin, ya ci banza. Amma a da ne yadda ke abin, amma zan juye shi zai sha juye da mutu. Kai daga ina? To bi an ya kula li akhihi ko khudha hadhihi al-ashara. Karbi 10,000 nan dinar dananira. In akhastu sil'ata, in ciniki ya tabbata sai in cika maka. Wa illa fa hiya laka balash bila shay. Hadha bai'un batil. Sai dai ana canza masa fiska can ma a sake wata fiska. Daga murya ya ibaran in ka zo ka kawo kaya, a daɗin kai kiwon falo ne, da ɗan ƙauye ne da ka gane. Ka zo da akuyarka daga ƙauye kana janta, da ka zo ƙauye sai a ce na baka dubu, ga 10,000, barka da zuwa, je ka sha fura. Wannan 10,000 kyauta na baka. In Allah ya sa cinikinmu ya kaya sai in cika maka. In kuma cikin cinikinmu bai kaya ba, ka ci banza. Eh, mai kayan za a ba, shi za a cewa haka. Ashe yana da gaskiya. Ka ji Abdulsalam, ka zo da ‘yar akuyarka. Haka je sai a ɗauko dinari 10 a baka ko kuma 10,000. Yanzu dinar nan 10,000 ya mafi 10,000. Ya je maka ga 10,000, sha kuruminka. Ka je ka sha fura ka yi saye-saye, to sai a zo a yi ciniki daga baya. In ka sallama masa shi kenan, in ka ga bai ya ga bai masa ba ya fasa, ka ci banza, ya ka nemi wani. Ka gani? To, amma yanzu sun warware shi. Shi ma in ya baka 10,000 nan ka ci kayansa ka je ka sha fura kai menene, sai ya gaya union. Ba mai sayan kayan a kasuwa. Za ka yi mamaki yadda suka san juna. Da za ka ɗauko kayan ka je wajen rumfan wani ma sai ya zazzage ka. Ya za ka kawo min wannan? Me zan yi da shi? Ni mai haɗa da kaza. Za su raba tare ne a can. An riga an bar wani yanka mana shi. Ko a ba shi nashi ko a ba shi haƙƙinsa. Eh. Sai a bashi. Sannan za a sayar masa. A ɗora masa riba. Shi ne sai ya ba su kuɗi sannan kuma za a bashi bashin da za a bashin ko na kayan. Yawwa. A wurin sayan. Kwa bai da ba an riga an riƙe kuɗi. To shi ma duk nafsu shai. Duk abu ne.
Na ainihin abin nan cuta ce akan cuta, cutan an mata rijista akan rijista. In wayannan suka daɗe suna hawa wayannan, wayancan sai su zagaye su hau kan wayannan. Ta wani fara. Ina magana kamar cinikin murabaha da ake yi a banki. In aka je aka sai gidan ne, aka je abuna aka sai banki ta sai kuɗin, to za a bar gidan sai sun saya ko? In suka saya, to ran nan za a je a warware sai a bashi nashi. To sai in ya tafi ba zai dawo ba, sai shi gana ce kai ma san naka kasan. In ka sa kashi kaza daga cikin kaza, kaga dole ta tafi tare. Sai an samu wanda za a yanka, sannan kuma a yanku gaba ɗaya kowa yana nuna shi ko?
Ai ba ma sai aka yi ba, sai kana da ajiya a banki ko kuma kana da albashi.
Eh, wai gudun kakka gudu ne.
Eh, ba ma za su yi sai maka gidan.
So a haɗa tare da kai ɗin sai sun daga inda za su kwashi kuɗin. To ai wannan wani ne ya yi nisa, sai dai gaskiya yana da amfani da manyan mutane ke yi, masu kuɗi suke wannan suke shafa da manyan 'yan boko.
Wannan zai iya kuma bai da takamaiman suna.
A bai da suna. Arab shi ne dai sunansa wannan cin hanci ne, za a ba da kaza daga nan in an gama ko a cika ma ko kuma ainihin ka je ka sayarwa da wani. To a da 'yan kasuwa ne suka kawo na sai aka masu kaya ne suka kawo wannan suke cin bulus ɗin. Awa 'yan kasuwan suka juye su kuma yanzu suka kama su ta wata hanyar. A'a, la'ada ba ta sai dai ai shi wannan ka ba shi kaya ne ya sayar. Sai ka ba shi ladan sayarwarsa. Sai dai yanzu inda ta wuce iyaka akwai la'ada waje, akwai la'ada a ciki. Saboda haka nan in la'ada waje ne to shi kenan babu ruwanka, shi wanda ya saya shi zai fidda dillalai waɗanda suka saya. In ko la'ada a ciki ne to dole kai da ka sayar kai za ka ba da la'ada. In ko daga kai sai mai kaya kuka ciniki ba la'ada. Ba la'ada. Sai dai a ƙauye za ka an ce dole sai ka cire wani abu. Ka ba su. Ladan ganin ido.
Kaza kaza. To wanda ka bashi wani aiki ya maka wani za ka saya.
Eh.
Sai ya samo maka, sai ka biya shi ya samo ya haɗa.
Sai ya haɗa?
Ya haɗa ka da wani aiki.
Eh, wannan yayi. Hatta ma suna ce gashi nan na ba da ma kayan a sallame kaza ba za a baka ba, amma in ka samu wani abu naka ne. To kaga wannan zai zama ainihin abin nan. Amma a asalin dai nawa zan biya ka ka samo min mai saye. In ma za a sallame ka in an yi cinikin nan ladan mai nunawa a ciki yake ko ladansa a waje yake. Da sai su koma su yanki mai kaya su yanki wanda aka ka kawai ka'ida ce ga ta nan, dole kai mai kaya ga abin da za ka ba su, shi ma wanda ya sa ga abin da zai ba su. Dole ai asali abun na da hankali, la'ada waje la'ada a ciki. Ma'ana la'ada ladan mai aiki.
Ka'idan dai shi ne haram ba.
Eh, ina.
Cewa za ku bani 2% a can, nan ma za ku bani kaza.
Eh, to ai ba ka bace cinikin zai ɓata shi. Ɓata cinikin zai.
Shi ne haram, ya ci haram.
Eh, ya ci haram tun da ai kaga ya hana ciniki, kai da kanka ya hana ka saya. Ni ce ba na son dillali. Za mu yi ciniki kai da ba nan ka manta inda aka dinga zaki mu a fulotoci saboda mun yi magana da mu da mai kifi din mun saya wai mun ci haram. Masallaci ma assasa ala su'i. Haka dillalan nan suka dinga gaya mana, ba zan manta ba. Saboda kana da fulo sai muka ce to yanzu abin da za mu bar magana da za mu yi ciniki mu. Dole ne ba a gwamnati ba dole ba ne ba. Haka nan a musulunci ba dole ba ne ba. Ka bar ni da mai fuloti na mu yi ciniki, mu kai ciniki mu gama shi kenan, ka bani kaza in baka, lauye su rubuta mana agreement. Ya ce a'a akwai na dillalai. Idan baka bayar ba ka ci haram. Ka manta gidanmu na masallaci da muka kara da dillalai a Rigasar? Suka game ba wai Rigasa ba har nan Tudun Wuta sun gama ba mai sayan gidan. Aka ƙi saye ni ba ke ran saya. Aka bar gidan nan mun kashe masa kuɗi an gyara dukkan komai shekara guda.
Ce aka ce ka ga malam, ka san yadda za ku daidaita. Daga nan har Abuja akwai dillalai na Arewa, akwai dillalai na Afirka, ko a Nijar ka sai abun. To in daga nan ne akwai dillalai suna da joni. Har Allah kawo wani ɗalibi shi ya saya. Ya zai saya, to ai ciniki, ai ciniki. Aka saya, aka ce malam ka rage min, sadaka za a yi da wannan gidan, kyauta za a yi, wanda zai saya wa ƴan uwansa ya sadar da zumunci. Ya ce to da kayana da kayan masallaci za ka sadar da zumunci? Sai an masa kuɗin ƙarshe, kuma aka yi kuɗin ƙarshe, suka saya suka ba masallaci kuɗin. Wanda wannan shine kusan muzamin aikin da muka yi na waccan makaranta na farko ɗin da gidan aka yi. Kuma ɗalibi ne ma ya bayar da gidan a nan, wani dattijo. Ya ce ya yi wasiya gidansa mai ɗaki kaza ya ba wa masallaci shi. Ya ce to fa sai da shi za a yi. Mu ɗauko kuɗin mu kawo su inda ba wanda zai ci kuɗin.
Iyakance wannan da dillalai suke cewa masu ya yi daidai.
Ina fa yi daidai. An ce maka lada ne, yadda Hausan farko za ka dawo ladan sayarwa ne, in ka shiga ciki kai ɗawainiyan aka saya sai a baka ladan wahalanka. To amma ba dole ne ba. Me kake faɗi?
Wancan da ka fara magana kan shi, mutum ya ba da kamar gida na miliyan 10, ce ya baka shi miliyan kaza, ka ci riba na shi ya yi.
Eh, kaya wannan ai ƙa'ida ce. Ga kayan nan gashi nan kaza kaza ake sayarwa, abun da ka samu a kai ba komai naka. Ana iya yin haka, ya halatta. ثم يستثني ما كان حاصلا عن تجارة. Tun na gama na harko na dawo ciki. Ina ga mun yi karatu a ciki mako ba yi ba. To dai wannan wujuhu taharimi shine aka ambato mana fiskokin haramcin gasu can barkatai. Al'adidatu shi ma ce masu yawan gaske. Shi isa bai halatta mutum ya yi kasuwanci bai karanta babin buyu ba, in dai kai musulmi ne. Ina jin lokacin da shari'ar musulunci take, abin da zai sa a baka rumfa a kasuwa, za a yi maka interview akan ciniki. In ka iya aka ka ci interview za ka yi kasuwanci, amma haka kawai baka san addinin musulunci ba, ba za a baka rumfa ba. Tunda dole ne ka karanta babin ciniki, ka san haram, ka san halal, ka san ribar nasi'a, ka san ribar fadlu, to za a baka fili a kasuwa. In ko baka san wa'annan ba, ma za a kai kasuwanci kana jahili a ɓangaren ciniki. Al'adidati fa yaqulu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, ay bi ghairi iwadi, ba tare da abun da kuka ba su ba, mubahi aw tibi nafsi, ko su ba ku kuɗin akan ran suna so. Thumma yastasani ma kana hasilan, sannan ya togace abun da ya riga ya samu an tijaratin qa'imati ala mabda'i taradi, ga kayan aka saya aka sayar bainal bai'aini, ainihin ko bai'aini, li hadithi innamal bai'u an taradi, ciniki ta hanyar yarjejeniya ne, ka yarda na yarda. Wal bayyani bil khiyari, masu saye ciniki, mai saye da mai sayarwa kenan, yana da zaɓi malam ya tafarraqa, muddin ba a rabu ba. Amma in an rabu a matsayin ka saya, to ba dama a rage, ba dama a ƙara. Kaga sabanin cinikin jahiliya. Yau da mutane za su sayar maka da abu katon 100, sai ka kwashi 50, kafin ka dawo sai kayan ya ɗaga, sai ce bai yadda ba, ga kuɗin ka. Mai ce bai yadda ba, ga kuɗin ka. Ce ya za a yi haka? An mun riga mun yarjejeniya. Almuslimuna ala shurutihim. Wannan kayan yanzu ba naka ne ba, ka ware min shi. Zan je in dawo in kwashe in baka kuɗin ka. Ce to kaya ya tashi.
Ai ta tsiya. Kuma tun da ba kwashe ba, dole ka maida musu da kuɗi. Dole su maido maka da kuɗin ko ka ƙara musu. Faqala ta'ala illa an takuna tijara, to sai dai in fatauci ne, an taradin minku. Naharu na uku ko kuma dai naharu an taradi. Lam yaktalif fi bai al-khiyari, ba a yi saɓani ba a wannan ciniki na zaɓi. Wa dhalika bi an yaqula al-muslimu li akhihi yani kaza, ai ko kuwa bi'ni kaza, sayar min da fitilan nan kaza, au bi'tuka kaza, na sayar maka fitilan nan da kaza, au a'atini muhla, ko ba ni lokaci in yi abin da in yi ta tarawwi ake ce masa, in je in gamsu da wannan kaya, ina so na saya amma a yi min tarawwi in tantance wannan matsalar. Yaumin wannan muhula na kwana ɗaya, au yaumaini ufakkiru fiha. Fa hadha al-bai'u ja'izun ahaka in tamma wa in lam yutimma wa ikhtalafa fi ma'a wa in lam yutimma, shikenan ya halatta ko ya cika ko bai cika ba. Wa ikhtalafa fi ma'ana qaulir rasuli sallallahu alaihi wa sallam, malamai sun samu saɓani a maganan annabi, almutabayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, wanda ke ta khiyarul majlisi. Hal at-tafarruqu bil abadani, shin rabuwan nan da jikunkuna ne, au bil kalami, a maganan an yi an gama bai je ko ina ba, to ba dama a warware tunda na saya an sayar maka, ko da jiki bai rabu wace jiki ya tabbata. Albai'u ja'a fa hadha albai'u ja'izu in tamma wa in lam yatimma. Wa ikhtalafa fi ma'na qulna da bayahu albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Hal at-tafarruqu bil abdani aw bil kalami? Was-sahihu annahu bil abdani. Ingantaccen magana ne da jiki ne. Falikullin minhum al-fasxu, idan har ba a rabu ba, kowanne daga cikinsu yana da dama ya fasa. Wal imda, zai iya zartarwa kuma, ma dama fil majalisi, har dai suna nan a wurin. Fa in tafarraqa madal bai'u, in sun riga sun rabu, ciniki ya tabbata. To nan sai ka koma littattafan buyu'a kaga inda aka yi wa magana filla filla, dalla dalla. Shi kansa mai tafsiri yana da littafin fiqh. Ka koma littafinsa Minhajul Muslimi, za ka samu maganan da za ta gamsar da kai a ciki wa'annan cinike cinike. Shikenan sai mu koma inda muka dawo muka taso. Shine fala ba'asa bi akalihi. Irin wannan an taradin ba laifi a ci shi. Fa innahu halalun lakum, halal ne a gare ku. Hadha ma tadammanathu hadhihi al-aya. Wannan shine abun da wannan aya ta kunsa. Kama qada tadammanat hurmatu qatl mu'minina. Kamar dai yadda kaga ta tattaro haramcin kisan mummunai. Li ba'dihim ba'dan. Faqala ta'ala wala taqtulu anfusakum. Wannan shamilun liqatalil insani nafsahu. Wannan hani ya tattaro mutum ya kashe kansa. Ita ran da aka sa maka ai ba ta kai ce ba, ba kai ka haɗa jikin ba, haɗa maka gangan jikin aka yi. Aka sa maka ido, aka sa maka hanci, ga baki, ga kunne, ga kwanya, ga jijiyoyin da Allah ya san adadinsu, maƙogwaro, can cikin ciki, kayan jiƙawa, kayan dafawa, kayan wane ne, rariyar tacewa da wane ne an haɗa wannan mai kyau ya shiga jiki, wannan mara kyau ya tafi gidan zubarwa, ya tafi bola.
Ya tafi bola, dole za a je a zuba shi a kwando. To wa'annan duka yi maka akai, don haka Allah ya hana maka kakka kuskura ka kashe kanka. In ko ka kashe kanka, to mahalicinka na nan zai tsayar da kai maka hisabi. Insani nafsahu wa qatalihi akahu almuslim, haka kisan dan uwansa musulmi. Li'anna almuslimina ka jismin wahidi, musulmi kaman jiki ɗaya ne. Ainihin suna wajen son junansu, wajen taimakon junansu, wajen faɗakar da junansu. Fallazi ya qatulu musliman, musulmin da ya kashe musulmi ko mutumin da ya kashe musulmi minhum ka annama qatala nafsahu, kamar ya kashe kansa ne. Yace wala taqtulu anfusakum. Magana za ta ɗauki a filin ayan almutabadaru, sannan kuma za ta ɗauki in ka kashe ɗan uwanka ka kashe kanka. In rikici ya taso, shi zai toshe ma nan, shi zai tare ma nan, shi zai tare ma nan, ka kama ka kashe shi, to ran da rikici ya same ka, kai kaɗai za ka ci kayanka. Saboda kanan wanda ya kashe wani tamkar ya kashe kansa ne. Dole ne musulmai su sa ido wajen kashe masu ‘yan uwa, musamman a ce ma jami'ai. In ka bari aka halaka wayannan, hanka ka halaka ba tare da ya cancanta a kashin ba.
Kisan kan san mutum yana da kawo, shi kawo yana da kai uwa da uba da saboda sakamakon abubuwa na nuna rashin alheri da zai musu ko wasu abubuwa da haka da yake musu na damuwa. Shi ganin nashi ne shi muna tafiya shi ya ce gaskiya wani shi ya kawo mutane an kashe ɗan wanci. Ni gaskiya ni gani ya faɗa ma shi yanzu ka na yi ba ta samu kuma an kai haka kai ma kanka ka shiga da ba da wani da kawo ya yanka wa zai kaza su ma ya yanci ya yanka wa zai kula da su. Muka dai magana nan a nan ya halatta zan iya faɗa wasu ko kuwa magana tsakanin ni da shi kawai.
Ka masa gargaɗi, ka kawo masa ayoyi, ka kawo masa hadisai, kuma sannan ka ce ka san da sanin ka zai na faɗa domin a ɗauki mataki a kanka. Saboda ko da an ce an bari, wata rana kawai ka ji kwatsam ya je ya kashe shi, ka dawo kana ce dama ko ya faɗa min, ko kai shiru sai an je lahira. Ai ka san Allah ba zai baka ba. Dole wanda ya zo zai kawo muku baraka a gida, ka hana shi, sannan ka zo ka faɗi, sannan kuma ka yi musu ba ce ba ana nufin ne a yi masa a ware ba, ba ana nufin ne kaza ba, a samu a ja hankalinsa ya gane laifinsa. Gyara kake son yi ba batawa ba. Wa Allah ta'ala, Allah ya kawo dalilin da yasa ya hana mutum ya kashe mutum. Hada tahrimu lana. Faqala inna Allaha kana bikum rahima. Allah mai tausayin ku ne, to ya za a yi ko kuma sashin ku ba tausayin sashi? Falidha harrama alaikum qatala ba'dikum ba'da. Allah ya hana maku sashin ku ya kashe sashi haka kawai. Hadha ma tadammanathu al-ayatu al-ula at-tasi'atu wal 20. Amma al-ayatu ath-thaniya الثلاثون فقد تضمنت وعيدا شديدا. Ita ta tattaro gargaɗi mai tsanani bil isla'i bin nari, wajen babbaka wa da wuta, wal ihraqi fiha, da ƙonuwa a cikinta. Kullu man yaqtul mu'mina, duk mutumin da ya kashe mummuni, udwanan wa zulman, ai waye can ko ai bil amdi, da gangan, kamar nakan nan sai ya ce ya kawo mutane sun kashe wani, ai kaga wannan ta'addanci ne. Wal israri, da dogewa, wa zulmi al mahdi, da tsantsan kawai zalunci. Akwai na abu ai lam yakun sahwan, ba mantawa yi ba, wala khata, wa huwa ma'ana udwana, wala bi haqqi, babu haqqi, ka kisasin, kamar ya kashe wani ne aka yanke masa hukunci a kashe shi, to nan za a kashe shi lafiya lafiya. Wa huwa ma'ana zulman.
Shi ne da Shi wancan
A wanda za a kashe. Misalin mutum ne ya kashe wani, aka kamo shi, aka tabbatar da ya yi kisa, a wannan kaga ya halatta a kashe shi. Wannan dole shi ma ya masa kisasi, yadda ka kashe wannan kai ma yanzu za ka zo ka mutu.
Wahadu da su wahadu da su mutum ɗaya.
Eh? A'a, mahadu tsantsa. Zulmu ko zalunci. Tsantsan ganganci, babu kuskure, babu kaza. Ina ma ka gansu? Oh, gashi na nan wurin ne. Kaga israr ya ƙe kasa kasa sai yayi wa zulmu kawai saboda mugunta almahadu, kaga ba ma alif da lam. Shi wannan az-zulmu siffansa shine al-mahadu. Zalunci tsantsa. Guda ɗaya ne, ta'kidi ne, na'atu ne da man'utu. Man'utu shine zulmu, an-na'atu shine al-mahadu.
Kamar da na kawo shi da ya kawo kaza ka ce ya kaza ne iya hukunci za a yi har da shi za ka ko iya wanda ya kawo.
A shi wannan ba aikin alƙalai ne ba. Ai ka za ka fara magana aikin alƙalanci ba haka kawai ne a banza ake yin alƙalanci ba, sai kana da ilimin ɓangaren. Isa da ma ba mutanen gari ne za su taru ba, ku tare ku tare, ya kashe babansa, shi ma a kashe shi. Wannan jahiliya ce. Za a kai alƙali, babu gaba a ciki, shi zai bincika, shi ma yana da masu bincike yardaddu, haka wani lokaci za ga an haɗa da likita. In aka ce abinci ne wane ya bashi, sai kaga an ɗebo abincin a ciki. An gwada an ga eh, lalle poison ne aka bashi. Tabbas ka bashi ce ya bashi. Shi ya sayo maganin ɓeran. Wannan ya ga ya ishe shi ya kwaɓa. Wannan ce shi ya sa masa a fura ya kai masa. To haka wannan dole sai masu bincike sun binciko sun gama abin nan. To haka nan, saboda idan aka ce za a bari talaka ya ɗauki mataki da hannunsa, za a yi ta kashe kashe ba kan gari. Ga wannan ma, ga wannan ma, ga wannan ma, za a je a duba, eh lalle wane na da hannu, wane bai da hannu. Shari'a ce. Ana son a yi adalci. Ma'anan adalci a yi gaskiya. Wa man yaf'al dhalika ko ai alqatala. Kaga yanzu misalin ba yaro ne ba wannan ya yi abinci, bayan ya dafa abinci sai yaro ne zai sa masa maganin ɓera saboda ya hana masa bacci na karatu. Kaga dai inda misali aka ce ya mutu, har yanzu bai da lafiya sosai. Tuntun yayin da ya ci maganin har yanzu jikinsa ya yi naka. Ko magana ake za ka ji bai da kuzari irin da. Da yadda ke da kuzari ina magana ai musu da shi ai menene, baka ce masa komai ba ya zo ya tsokane ka. Kama tun daga lokacin nan sai dai ka tsokane shi. Yana jin abin da ke ji a jikin nan nashi. Udwanan kawai saboda tsallake iyaka wa zulman fa sawfa nuslihi nara. Wa kana dhalika ay al-isla'u ƙona mutum ɗin nan a wuta wal itiraqu fi nari ala Allah yasira. Mai sauƙi ne a wurin Allah. Likamali qudratihi, saboda Allah na da cikakken iko. Ta'ala fal mutawa'idu bi hadha al'azabi, wanda aka masa gargaɗin wannan azaba, idan la yastati'u an yadfa zalika an nafsihi. Bai iya kare kansa da kansa bi halin min al-ahwali. Ina muka karanta wannan ku kwanan nan? Aka dinga kawo hadisai, kakka bari a cuce ka, kakka bari a yi kaza, wanda aka yi shi ya yi shahada. Mudawwana. Mudawwana ne. Eh, mudawwana ne. Inda aka dinga zubewa ya wani izo zai karɓi dukiya ta ce ka hana shi. In yi ce zai yi aikin ƙarfi ka hana shi da Allah. Dan Allah ka bar min dukiya ta, dukiya ta ce, ka ji tsoron Allah, kai kaza, kai kaza. Ya ƙi. Ya fara, idan fa ba za ka bani ba zan kashe ka. Ya fara kawo ma abun nan ce ka ɗasge shi. To in ya mutu ba ce banza ta mutu. To in yi sa'a aka yi na fa ce ka yi shahada kan dukiya. Hidayatul ayataini. Shiryatarwa da ke cikin waɗannan ayoyi guda biyu.
Na ɗaya, hurmatu malil muslimi. Dukiyar mutum musulmi haramun ne. Eh, haramun ne. In mutum yanzu ko yadda kayansa yi a nan, sai dai a ɗauka ajiye masa. Yadda ɗauka ajiye masa. Wa kullu malin haramun. Wa sawa'un jazahu hazahu bi sariqatin aw gishin aw qimarin aw riban. Hurmatu malil muslimi. Wa kullu malin ku a haram, duk wata dukiya Allah ya hana a taɓa ta. Wa sawa'un hazahu, mutumin nan ya mallaki dukiyarsa ne ta hanyar sata. Ai kaga ba za ce dukiyarsa ta sata ce a kwashe. Aw gishin, ko an san shi ɗan damfara ne. Tunda dai ta riga ta zama tashi can, shi da Allah ya masa hisabi can. Aw kimarin, ko caca yayi, aw riban, ko riba ya tara. Na'am.
Kamar irin zamanin da ake ciki, mutum zai fara aiki, za a ce sai ya dukiyoyinsa.
Na'am.
Kuma in ya gama sai ya ƙara faɗa.
Eh.
Kuma za a hau kai wani ya wuce tunanin.
Eto, wannan wasu dubaru ne da aka fitar da su, amma ba abun mamaki ne ba mutum yana aiki ya samu dukiya ta wata hanya. Zai zama gado. Ko wani ɗan uwansa ya zo daga uwa duniya ɗauki dukiya ya bashi. Amma ai akwai ƙa'idojin masu na hana satan, an san wanda ya ɗiba, wanda aka ɓata da shi ne za a cafko shi. Amma wanda ana ɗasawa da shi raba daidai aka yi, ba masa komai. Amrun ma'rufun ladaina. Amma hanyar da za a biya gano mutum na da dukiya kama ya fi komai sauƙi. Kamar wannan, kaga misalin inda za a yi in aka yi irin zanga-zanga ɗin nan, ku duba lokacin da aka ce an ƙara mai, ana wa shugaban ƙasa zanga-zanga, aka waye gari ana fasa shagunan mutane. Me alaƙa fasa mutane shaguna da ƙara mai? Shin attajirai ne suka ƙara man? Su ma ta shafe su, su ma suna kuka. Kuma ma kaga abun asar na ce to wuri kaza ku yi hattara, wuri kaza an ji labari kishin kishin ana shirin za a kawo target ne wurin ɗin. Ga inda rikici yake, ai duk wanda ba a kama shi ba sai a bar shi, waɗanda suka kama shi za su biyo ta nan, amma ce ai riba ya tara, ai zalunci ya yi, waɗannan menene bai suka yi, a bi su a dinga fasa shagunan su ana kwashe musu kaya, wannan kaga zalunci ne. Wannan dukiyar da aka ɗiba, duk wanda ya ɗebi dukiya a wurin, duk wanda ya sha fanta a wurin, duk wanda ya menene a wurin, ya ci haram. Kuma da shari'ar musulunci ne dole za a sa ɗauki mataki aƙalla ta'aziri, tunda za a kama mutane ba masu komai. Na biyu, ibahatul tijarati, halaccin kasuwanci, wattargibu fiha, da kwaɗaitarwa akan kasuwanci. Warraddu, da yin raddi ala jahalatil mutasawwifa, jahilan sufaye waɗanda suke cewa bai halatta a nemi kuɗi ba, a tsaya a dogara da Allah. Ai ba a dogara da Allah sai da asbabu. Allah ne ya ce a ɗauki asbabu sannan a dogara gare shi. Hannu na yi, ƙafa na yi, jiki na yi, na neman yadda za a yi, baki ma na yi, sannan zuciya kuma ta kama Allah ne zai samar. Nan ce kamar misalin a ce maka ne in ka ƙwace wa yaro fensir, ko ya zo yana so ka ƙwace masa da fensir, sai ka riƙe shi da yatsa biyu, ya ja, ya ja, ya tafi, kai dawo da gudu, ya kama ihu, ya kama fensir ɗinsa yana ja, ina wayyo Allah, wayyo Allah. Kaga zuciyarsa na Allah ka taimake ni, ga hannunsa na abun nan, wani har da cizo za ka ga yana so ya kwato fensir ɗinsa. Daga wannan shine tawakkali. Shine tawakkali. Sai dai lokaci shirka kan shigo, sai ka ga yana kiran babansa, baba, baba. To a'a, da na kiran baba, kira Allah. Mama, mama, a ci a'a, wannan shirka ne, kira Allah. In ka kira baba, ka kira mama, ka yi shirka. Wa idza sa'alta fas'alillah. Al-istighathatu billahi da al-isti'ana.
Amma farko tun da kana wayyo Allah, wayyo Allah, to ƙyale shi, sai ka saka masa fensir ɗinsa, kada ka kai shi je yi shirka. Sannan kuma ka nuna masa in da wani kusa je ka ce wayyo Allah, ka kama kana wayyo Allah, Allah sai taimake ka yi maka maganinsa. In ya zo yana ja yana wayyo Allah, sai ka saki. Sai ka ga ya tafi na Allah ya ƙwace min abin nan, ba da ƙarfi na na ƙwace ba. Kaga a hanya mai sauƙi an ɗora shi akan tauhidi. Fa'idar zama da manya kenan. Almutasawwifa allazina yamna'una al-kasaba, masu hana yin sana'a, a zauna ta zikiri. Bi hujjati tawakkuli, da hujjan tawakkali. Kanan nan baban kamar yi ta tambaya cewa idan mutum ya zauna yi ta sallah, yi ta sallah kawai za shi aljanna ce, to wace aljanna? Me yayi? Ai dole sai ka yi aiki. Addini na ce ka'ida ne guda biyar. A kowanne sai ka samu makin akai. In kai sa'a ka samu pass, ko ka samu jayyid, ko ka samu mumtaz. Samun 100% da wahala. Ba a ce babu ba, in za ka iya gashi nan. Amma haka akwai aƙida, akwai adabu, akwai akhlaqu, sannan ibadatu. Sallah ɗaya ne daga cikin ibadatu, ba ma ita kaɗai ce ba a wurin. Akwai mu'amalatu. Addinin musulunci mutum ya je lahira ba wa'annan, to da wuya ya shiga aljanna. Sai dai kila in jahilci zai masa amfani, ya masa amfani, amma kako za a rakito mutane wanda suka shagalantar da shi, wanda ba suka shagala ba su nuna masa ba. In kuma shi ne bai zauna ba, bai je ya nema ba, to ya tabbata yana cikin haɗari. Dole ka rabi ɓangaren aƙida, ka san wacce ce aƙida ka, baharu ne la sahila lahu. Ka san menene adabu, ka san menene akhlaqu, ka san menene ibadatu, ka san menene mu'amalat. Addinu al-mu'amala. La dina liman la mu'amalata lahu. To tun da yake wannan bi hujjati tawakkuli ko ba ka bai akwai na abu. Yakfi fi raddi alaihim. Ya isa raddi wa sufaye sana'ur rasuli, yabo da annabi yayi ala tajiri. Annabi ya yabawa ‘yan kasuwa, ya yabawa kasuwanci. Al'aminu, attajire mai amana. Yace attajiru saduqul aminul muslimu ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i yawmal qiyamati. Ɗan kasuwa mai gaskiya, mai yin gaskiya, amintacce mai amana, almuslimu kuma sannan musulmi banda kafiri. Ma'an nabiyina, gobe kiyama Allah zai tashe shi tare da annabawa, wasiddiqina da siddiqai, washuhada yawmal qiyamati. To kaga wannan ya kawo cewa sufai ina suka samu kasuwanci haram ne? Kasuwanci ba haram ba ne ba, sai dai ba za mu tafi gaba ɗaya kasuwanci ba. Hadisi daga gare shi ya inganta, idan mutane suka watsar da koyar da addini da koyon addini, duk suka koma kasuwa. Makiyaya suka tafi kiwonsu, ma'aikata suka yi aikinsu, su ‘yan sana'a ne. Manoma suka tafi nomansu, aka tattara addini aka ajiye, to Allah zai ɗora wa wannan al'umman ƙasƙanci. Ya yi kama da yau. Tunda kowa ya koma sana'a shi. Mai kiwo dabbobinsa kawai, mai noma gwanan shi. Maganan addini babu, to ku Allah zai ɗora musu ƙasƙanci. Za mun shiga ciki ba. Mu 60% muna shakkan gaɗe-gaɗe tarmake-tarmaken arna guda 40. Duka kafiran Najeriya in an haɗa da mai addini da mara addini, kowanne soko ma dai suna cikin wannan 40 ɗin. Zallan musulmai 60 ne bisa ɗari, amma ƙirgin su. To gashi nan yawa taron tsintsiya da igiya ɗaya ake ɗaure ta.
Illa annahu yahrumu ala tajiri, yana haramta akan attajiri an yurawwija sil'atahu bil aymanil kadhibati, ya sayar da kayansa, ya ɗaga kayansa da rantsuwoyin ƙarya. Kama yukrahu lahu, kaman yadda ake ƙi gare shi, an yusalliya ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallama inda arad sil'atihi. Eh, ka tashi zaka ɗauko kaya. A ce me ka zo saye? Za ka sai fatanya. Ko kuma me za ka sai? Alayyahu. In ka ɗebo alayyahu kai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Wato kai addini. To yanzu wannan salatin na mai shi ka sayar masa ko alayyahu? Ba a son ka nuna ka ci da addini. Ko ɗan masallaci haya kake nema, kada ka ce ni ɗalibi ne na zo karatu. Mu za mu biya maka kuɗin karatu, kayan mu na sayarwa ne. Ka dai a cuce ka, a baka haya da irin kuɗin ka, kai kuma ka biya su kayan su, kai zaman ka, kai karatu mai albarka. Amma kada ka ce ni ɗan masallaci ne, na zo karatu ne daga gari kaza, na roƙon a taimaka min, ka dangana wa addinin musulunci kaskanci. Ai ko neman haya za ka je, kakkai rawani. Zai da ce a wannan gidan malami ne zai kama, ko kuma ka jawa kanka. Don yanzu malamai akwai inda aka ajiye su, in suka ganka da rawani ba za su baka ba. Ka je musu a siffan mutum. Haya ne kake nema, kuma ka tabbatar da ka karɓi haya ka biya su kuɗinsu. Shekara kafin ta ƙare ka biya su ba, a rubuce kana karɓa da shi. In lokaci ya yi aka ce baka biya ba, ka ɗauko da shi. In ko baka mutai kotu. To saboda dan haka kuma ba dama a yi maka taka a yi a ce maza ku fita, a ainihin wata ya ƙare, yanzu muna kwana nawa? Kwana 29. Sai ce jibi ka tashi, kuɗin ka sun ƙare. Ai ba zai yiwu ba haka. Wanda ya kamata ka biya, to amma a ƙa'ida ta mutunci bai kamata a yi haka ba. Ko da a ce kana neman ɗakin ya fita, to dole ka ba shi wata 3 ko wasu watanni daidai da zai nemi ɗaki, zai nemi haya. Amma kuɗin ka zai biya ka. Idan aka baka notice, kuɗin za ka biya. An baka wata 3 ka nemi gida, ka kuɗin wata 3. Shi kenan ka nemi gida, an ka samu shi kenan ka ci wata 3 ka ba su kuɗin su. Amma an baka notice ba za a ce gida ya zama naka ba. Ai wannan watan 3 ba za ka biya ba. Ka ci haram. A ƙa'ida ta addinin musulunci, ba ƙa'ida ta al'ada ba. Dole ce to a ɗaga min ƙafa, ina son zan yi kaza, to an ɗaga ma ƙafa. Amma ka cike masu kuɗinsu. In ku ba haka ba ka ci haram. Ka ci dukiyar mutane bi ghairi tibi nafsi. In ji mai alawi aya ko ta ce ka ci dukiyar mutane bil batili. Amma in aka baka notice za ka biya. Ka shekara guda baka biya ba, aka ƙara maka wata 3, har yanzu ka kwashe ka biya na shekaran can. Sai ka biya wannan wata 3. Idan ma baka biya su ba a duniya, za ka biya su a lahira. Sai dai in mai gidan ya ce ya yafe ma, to shikenan ka ci halal, ka ci balash, bila shai. Ko wani gida ka taba zama, wani gida ka taso baka biya su ba, ka je ka neme su ka ba su kayan su. Kar ka bari a je lahira, yana nan a rubuce. Yana rubuce, dole ka biya su. Kama yakrahu lahu, kaman yadda ake kyama gare shi an yi salli ala nabiyyi. Ai kaga na ci da addini ne. Inda aradi sil'ati. Ko menene, ko rumfarka ka ajiye littattafai. Ka samu set ɗin tashilu da kwalin ka ajiye. Ga set ɗin kwalin nuniya. Duka ai wannan malami. In yi baka kaya da gaske ne. To ai baya cuta, ka ci da addini. Ka yi haram. Za ka je ka tara littattafai a dinga gani kai kaza ne.
Ko da ga ƙur'aninka, in ma za ka yi karatu, to dole ne ka koma yadda mutane ba za su dinga gani ba. In an tashi ciniki, za a yi ciniki. Ba wani ka taso kada salati, subhanallah, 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 subhanallah. Me kake so? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in. Wannan kake so ko wancan kake so? La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ina miƙa ma kaya, ina ta salati, ina ta tasbihi. Wannan gujjo ɓarawo ne mai ci da addini. Ka fito masa a mutum kawai. Ga kaya nawa ka saya. Wajibi ne a yi ma adalci. A faɗi ga gaskiyar shi, ga kaza ɗinsa. In ma za a yi ma sauƙi, a yi ma sauƙi da kaza. Amma ba ka nuna masa addini ba. Ko goshinka ya gurje saboda yawan nafila, ai sai ka na ɗaure ɗan rawani da zai rufe daidai iya wurin. Ko ka nemi hular sanyi ka sa. Da da safe ne da an gama su hular sanyi. Eh? Wai. Eh, ga mai kasa. Kai, daga kanka sama. Ka gani, kaga ba ganin goshinsa. To ballantana ya shirya ba za a gani ba, in yi haka kana ba za ka san yana da yawan shiru. To haka. Amma don za ka saya da don kakka nuna addini, in za ka sai kayan mutum kakka nuna addini. A masalla gaskiya ne, masallaci ne zai saya, amma nawa za a sayar masa? Ba kyauta ya zo nema ba, amma a yi masa gaskiya, a yi masa adalci. In kayanka ne kana son araha, kana son ragayya, shi ba yana son ragayya kamar yadda kowa ke son ragayya. Ba wai ka cuce shi ba kana tun da masallaci ne kawo kaza, shi ɓarawo. Sil'atahu ka qaulihi sallallahu ala Muhammadin.
Ainihin amma ajawa da haza. In ya ɗauko wani guda ɗaya kai ɗaga ya ce kai wannan doya rikici gamji. Ba ma za ka iya faɗi ba. To ka faɗi. In ya ɗaga ƙaton doya, kana jin sai isa? Ba zai faɗu ba.
Daga gabji.
Gamji gamji.
Wai ragaji.
Au, to kai kana masa dariya kayan yaransa ko gaisuwa ba kai ba. Wane shi? Shi ko ya iya naka. Ma rikici kuke da juna yana ya fi ka kana kafi shi. Ma aji wata haza. Kama yukrahu, kama yadda ana kyama a gare shi an tashgila tijara, kuma kasuwanci ya ɗauke masa hankali an salatin jama'a. Ya ka duba yadda masallatan juma'a suka kasance. Ba za a tashi zuwa ba sai an karanta limami. Za ka ji da an ce za sallah ƙarfe nawa, za mu yi ta da azahar. Ba za mu yi sallah kafin lokaci ba sai lokaci ya shiga, za mu yi ta a cikin lokaci. Shi ya yana ganin asara ya zauna a masallaci, asara ce ke gani. Da wannan kasuwanci ya zama tsiya, kasuwanci ya zama abin da ya zama. Saboda haka nan dole a ka'ida in kai ɗan kasuwa ne rumfarka kai mata ka'ida da yaranka da wane ne ɗinka, kamar yadda wani yake yi a nan masallacin ne, yassa take jaddada mai take babansu ya ce 12 na yi kwa rufe shagonsa. In dai a kayansa ne ‘ya'yansa bai halatta musu su je kasuwa. Daga nan ba za su ƙara buɗewa ba sai ƙarfe 4. Ya ce amma ya ce a yanzu suna nan a gida, suna nan kaza, suna nan kaza. Ce to za ki gaya musu ne, yayi tana tsoron sai ce amma zirata inda rabbi ɗin dai gaskiya ne. Wannan ya ƙare.
Ana kan mu ɗalibai, wani zubin za ka je za ka saya abu a wajen wani, sai ya ce maka, ka ce mai ya sayar maka kaza, sai ya ce maka ya sayar maka kaza da sauƙi saboda yana ganin ka kai ɗalibi.
Kasuwa duk da magana ɗalibi ba ta taso ba. Kuɗin da yana da awan ya taimake ka kuma bai maka taimakon komai ba. Kowa haka yake sayar masa. Ce a na ce maka ni ɗalibi ne ka sayar min saboda ni ɗalibi ne. Na zo ne in sai kaya a matsayina wane, ka kira sunanka. Na zo ne in sai kaya a matsayina Albarkawi. In ka ga dama ka haɗo Ahmad Adam ɗin. Ko ba ma ka karanta na limamin Tudun Wada, ka karanta masa yadda ake faɗi a gida Ahmadu. A matsayina na Ahmadu za ka sayar min, ba a matsayina na malam ba, ba a matsayina na kaza ba. Sau da kalan mu yi ciniki keke da keke. Ni ba zan cuce ka ba, kai ma kar ka cuce. La darara wala dirara. Ko na ga na biyu ne, na biyu ne. Oh, an shiga. Wato an shiga yake da suna Hidayatul Ayat ne kenan. To na uku, taqariru mabda'i, tabbatar da wata ƙa'ida, innamal bai'u an taradi. Hadisi ne, ƙa'ida ce. Ai ciniki da yarjejeniya ciniki yake, babu cinikin dole. Wal bayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Na huɗu, hurmatu qatalil muslimi, haramcin kisan musulmi, nafsahu aw ghayrahu min al muslimina li'annahum ummatan wahidatan. Na biyar, alwa'idu shadidu, gargaɗi mai tsanani, liqatilin nafsi, ga mai kisan kai. Udwanan, ta ta'addanci, wa zulman, bil isla'i bin nari, ta hanyar babbakuwa, ƙonuwa da wuta. Akwai annafsu ɗin na harko. Waradal wa'idu shadidu, gargaɗi mai tsanani ya zo fi qatili nafsihi. Min dhalika qawluhu sallallahu alaihi wa sallama.
Man qatala nafsahu bi shay'in, wanda ya kashe kansa da wani abu, azabahu Allahu bihi. Allah zai masa azaba da shi yawmal qiyamati. In mutum ya shara wa kansa wuka, hakan nan za a dinga shara masa wuka. Kuma yana jin raɗaɗi, a yanka ya koma, a sake yankawa, ya sake komawa. Wanda ya kashe kansa da faɗawa a rijiya, haka zai tafi yana ta bugu, yana ta bugu, yana ta bugun kansa, ya bugi nan, wannan ya bugi, kuma da ransa la ya mutu fiha wa la Yahya. Wanda ya shiga mota ya ruga da gudu ya kwantsama, to haka zai yi ta kwantsamawa gobe kiyama, ya kwantsama ya dawo, ya kwantsama a dawo da shi, haka za a dinga masa azaba. Wanda ya sha dafi ya tsitsinka hanjinsa, haka za a zo a bashi dafi, yana ta sha hanjin ya tsitsinke ya koma, ya sake sha ya tsitsinke ya sake koma, haka zai zauna yawmal qiyamati. Rawahu al-jama'a. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallama man qatala nafsahu bi hadidati, wanda ya kashe kansa da wani ƙarfe, fa hadidatuhu fi yadihi, ƙarfen na nan hannunsa, ya ja'u biha batanahu, zai dinga farka cikinsa da shi yawmal qiyamati fi nari jahannama, kuma ga wuta na cinsa ta can, khalidan mukhalladan fiha abadan. Wa man qatala nafsahu bisummi, wanda ya kashe kansa da dafi, ya sha abu ya kashe shi, fasammuhu fi yadihi, dafinsa na hannunsa, ya tahassahu fi nar jahannama, zai dinga shan shi a wutar jahannama, khalidan mukhalladan abadan. Wa man taradda min jabalin, wanda ya faɗo daga dutse, faqatala nafsahu, ya kashe kansa da wannan dutsen ɗin, fa huwa mutaraddi fi nari jahannama, haka zai dinga gungurawa a jahannama, khalidan mukhalladan fiha abadan. Wannan kenan, sai mu koma can inda muka taso. Na shida, ga na ƙarshe ma kenan. In kana alqatalu gairu udwani, idan kisan nan da yi ba ta ta'addanci ba ne ba, bi an kana khata, kisa dai da kuskure, aw kana ghaira zalimi, ko ba zalunci ba ne ba, bi an kana amdan walakin bi haqqi ka bi haqqi ka qatali man qatala, kaman kashe wanda ya kashe, ka qatali man qatala walidihi, kaman yadda ake kashe wanda ya kashe mahaifinsa. Ai kaga haka, aw ibnihi, ko ya kashe ɗansa, aw akahu, ko ɗan uwansa, fala yastawjibu hadha alwa'idi, bai cancanci wannan gargaɗin ba ashadidi. To nan za mu tsaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.